Wadda Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi dama. A irin wannan lokacin dama ce wadda wata ko za ka taimaka ɗin, in ba a irin wannan lokacin ba kuma ba da ka samu irin abin da ake samu a wannan lokacin. Kuma ka yi lissafi game da marayu. Marayu yau masu uban ma ina suka samu abinci suka ci? Masu uban ma ubansu na raye, ina suka samu abincin? Balle wadda ubansu ya mutu suna tare ne da mamansu. Ka yi lissafi. To marayun nan suna nan, iya abin da za ka yi ka tashi kai. Saboda ka duk wanda yake da hali ya tashi. Idan anguwa ce ka bayar a kawo maka duk masallacin anguwan, ka ce a kawo maka list ɗin marayunsu na wannan anguwa, ka ware abin da za ka taimaka su shi. Anguwa ka zama ka ware wasu masallatai, ka sa limamin da kwamitin masallacin su kawo maka list na marayunsu na anguwa. Yanzu dai kusan kowane masallaci suna da kwamitin marayu. In ma baka yadda da su ba, in ka ba su da su ci, to ka yi wani tsari naka, ka samar da kwamiti marayun, a turo su wani waje a ba su taimakon da za a ba su, amma dai a shiga hidimarsu. Wadda babansa ke raye ma ga halin da yake ciki, balle wadda babansa bai raye. Duk abin da muka yi, mun yi makanmu ne. Wa ma anfaqtum min khairin fali anfusikum. Allah ce idan kaga mutum ya taimaka makansa ya taimaka. Duk wannan abin da muke faɗa, ka je ka zauna ka yi lissafi. Yanzu idan ka cire naira 10,000 ka ba ma wani, kaga 10,000 nan zuwa gobe jibi ya kashe ta, amma kai wallahi 10,000 nan zaka more ta har abada. Abinda masu hali ba su gane ba ke. Idan ka ba wa mutum taimako na naira 10,000, 10,000 ta yi nisan kwana, ya yi sati yana kashe ta. Kai 10,000 da ka bashi za ka more ta har abada. Wannan 10,000 har abada za ka more ta, ba a shekara ɗaya za ka more ba, har abada za ka more ta. Shi kuma kuɗin da ka bashi zai je kashe a kwana 3, kwana 4. Me yasa ba za ka yi abin da ya dace ba? Saboda ka rabkana da da yawa na masu hali da suka fada ciki su farka, ka fahimci dukiyar nan dama ce Allah ya baka, kuma dukiya ce da ya sa ka wakilci, kuma ya sa ka wakilci ne don ka taimaka wa bayansa, ka yi rayuwarka, ‘ya'yanka su yi rayuwa, ‘yan uwanka su yi rayuwa, ka yi bukatunka, ka kuma taimaka ma bayinsa. Wannan shine manufar baka, kuma abin da yake so ka yi kenan. Idan ka yi, za ka yi murna da samun wannan dukiya. In ba ka yi ba, da ka ce ka taɓa ji an gaya maka.